الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, wadda cikin ni'imarsa da falalarsa ya ƙaddari rayuwarmu har zuwa wannan lokaci, ya kuma tara mu a wannan masallaci mai albarka a yau yammaci na wato 7 ga watan Rajab, shekara ta 1441, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 3, shekara ta 2020. A ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram, wallafan shehin malami Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ji gan shi da rahama. In ba manta ba, muna nan dai a cikin wato babi da malin ya magana akan abin da ya shafi taimama, wadda mun faro wannan babi, wato muna cikin shi, lokaci ya cin mana a satin da ya gabata, wadda mun tsaya ne a hadithin Ammar ibn Yasir radiyallahu an, wadda mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ga wata buƙatar shi, sai wato janaba ta same shi a wannan tafiya ɗin. Da janaba ta same shi a wannan lokacin, ya yi ijtihadi na cewa to in dai har janaba ta samu mutum, to dama al'aslu shine zai yi wanka. To da haka ya faru, shi amma a lokacin shi bai ba shi da ilimin cewa mutum zai iya yin taimama idan bai samu ruwa ba, wadda a lokacin ya yi birgima kamar yadda wato dabba take birgima a ƙasa, haka ya yi birgiman shi ya yi sallah. Da ya sallah, bayan ya dawo ya ba wa Annabi labari cewa gashi gashi fa abin da ya faru a yayin da ka aike ni. Annabi ya ce masa, ai da ya ishe ka kawai ka yi da hannayenka haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bugi ƙasa da tafukan hannayensa, ya shafi wato fuskarsa da hannayensa, wadda wannan shi ya nuna cewa ashe idan har janaba ta samu mutum, ya zamana ko dai ya rasa ruwa ko kuma akwai ruwa ɗin amma aiki da ruwa ɗin ya ta'azzara, to wannan ashe mutum ya samu daman ya yi taimama ya yi sallah, sabida wato taimama tana wakiltan alwala idan har yin alwala ɗin ya citira ta hanyar rashin ruwa ko kuma wato ainihin rashin lafiya. To hadithin da za mu tashi yau shine hadithi da malam ya ce, wa an bin Umara radiyallahu anhu ma qal, daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara musu yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, attayammumu darbatani, ya ce taimama bugun ƙasa guda biyu ne. Mun wuce a hadithin Ammar kawai cewa Annabi ya bugi ƙasa sai ya shafi fuskarsa da tafukansa, ko? To wannan hadithin Abdullahi dan Umar yake cewa taimama wato bugun ƙasa biyu ne, kenan za a bugi ƙasa a sake bugan ƙasa, kamar yadda hadithin ya ƙara bayani. Ya ce darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadai, wato bugu ɗaya na farko mutum zai yi bugun ne don shafar fuskarsa, sannan wa darbatun lil yadain ilal mirfaqain, shi kuma bugu ɗayan mutum zai yi ne don shafan hannayensa zuwa gwiwan hannu, wadda wannan ba mu ji shi baya hadisin Ammar, ko? Malam ya ce wannan hadisi rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya ruwaito shi, wa sahahahu al-a'immatu waqfahu, wato malaman hadisi sun inganta cewa wannan hadisi mauqufi ne a kan Abdullahi dan Umar. Mun gane, idan an ce mauqufi shine abin da ya tsaya ga sahabin da ya faɗi maganar, kenan sahabin ne ya faɗi maganar, ba wai ta kai ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya gabata, mun ji cewa taimama wato a hadithin Ammar, wadda shi muttafaqun alaihi ne, Hadisi ne ingantacce wadda ba shi da kura a kan shi. Mun ji cewa Annabi ya bugi ƙasa ne sau ɗaya, wadda kuma da ya bugi ƙasa ya shafi fuskar shi da kuma tafukan shi. Ba a nakalto cewa Annabi ya shafi hannayensa har zuwa wato gwiwan hannu ba. Wadda wannan idan kana karanta littattafanmu na furu'a na Malikiya, za ka ga sun kawo wannan, cewa bayan da ka bugi ƙasa ka shafi fuskanka, za ka sake kuma bugan ƙasa, za ka fara da zahirin hannunka ka shafa haka, sai ka zo nan sai ka juya hannun kuma sai ka sake shafa, sai ka dawo har nan kuma duk sai ka sake ɗaukan hagu haka ka dawo gaba. Wadda haka suke sifanta yadda mutum zai yi. Watakila dogaro da wannan hadithi na Abdullahi dan Umar, wato a kan shi suka dogara yasa suka kawo wannan hukunci. Malam ya ce wannan hadithi dai, kamar yadda muka ji yadda a imma na hadithi shine wato malamai na hadithi sun ce wato hadisin dai mawqufi ne, musamman ƙarshen shi. An gane ƙarshen shi inda aka ce wato darbatul yadaini ila almirfaqain, wato bugu ɗaya kuma na hannaye ne zuwa wato gwiwan hannu. Kenan wannan idan mun ka kula da wannan, malam ya ce matsawon muna da hadisi wanda yake ingantacce tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sau ɗaya ya bugi ƙasa, to lalle ba yadda za a yi mu ɗauki fahimtar wani mu bar ta wato abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Kenan mallam yana ƙara tabbatar da cewa lallai wannan hadisi ne, kamar yadda shi Ibn Hajar ya ce lalle wato malaman hadisi sun ce mawqufi ne akan Abdullahi dan Umar, cewa wannan wani ijtihadi ne nashi, wadda dama shi mai ijtihadi in har ya kai ya ijtihadin, idan yayi koda kuskurewa yana da lada guda, ko idan kwaye ya dace to nan kwala yana da ladan shi kashi biyu. To wannan in har ijtihadi ne na Abdullahi dan Umar, kuma muna da hadisi ingantacce daga wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga yadda yayi, to shikenan sai mu wadatu daga da wancan hadisin sabanin wato wannan hadisi din. An gane? Kenan abinda malam ya ƙara bayani shine cewa lalle wannan wato mawqufi ne akan Abdullahi dan Umar. Don haka akwai hadisai da dama da suka zo game da maganar taimama, amma ba su yi bayanin cewa za a shafi hannu har zuwa gwiwan hannu ba. Iya inda za a tsaya shine a shafa din za a shafi hannaye zuwa wato wuyan hannu nan, ba za a shafi zuwa gwiwan hannu ba. Wannan kenan wato malam ya ce shine abin da za mu fa'idantu da shi a wannan ainihin abin hadisi. Kenan wani lokaci malam ba wai yakan kawo hadisi ne saboda wato ya bayyana mutane cewa idan har ka ji wata fahimta ta cewa fa akwai ainihin malaman da suke cewa ai shafa biyu, to ba wai haka kawai suke faɗa ai shafa biyun ba. An gane? Akwai imma dai ya zama na sun dogara da wani hadisi, ko ya zanto bai inganta ba, ko kuma ingantaccen bai isa gare su ba. To malam sai ya kawo wanda yake ingantaccen, sai kuma ya kawo wadda wato akwai saɓanin haka, saboda kai yanzu da kake karatu ka gane cewa fa in har ka ji saɓani a tsakanin malamai, to ga sanadiyan saɓaninsu, saboda wasu suna ga cewa gashi kaza, to shikenan su tafi akan wannan fahimta ne. To malam yakan kawo don ya ankarar da kai cewa to don ka ji wannan ya inganta, to kada ka ji wata rana an faɗi wani magana saɓanin abin da ka sani kuma ka ruɗe. A'a, ga nan duk maganganun tushensu wato daga inda aka samo su. Wallahu ta'ala alam. Malam hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah kara mishi yarda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce as-sa'idu wudu'ul muslim, ya ce ƙasa abun alwalan mutum ne musulmi, wa illam yajidil ma'a 10 sinin, ko da bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. Da za ka kai shekara 10 baka samu ruwa ba, to menene abun alwalanka? Shine wato ƙasa. Ka rinka in ma janaba ne ta same ka, in ma wato a'a alwala ne kawai, to shikenan za ka yi ta wato yin taimama har tsawon shekarun nan matsawon baka samu ruwa ba.
Malam ya ce fa idza wajada al-ma'a, annabi ya ce kai idan har mutum fa ya samu ruwa bayan tsawon wannan shekaru din ko kuma bayan tsawon lokaci da ya zauna yana taimama bai samu ruwa ba, malam annabi ya ce to fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wal yumassahu basharatahu. To fa idan ya samu ruwa to ya ji tsoron Allah, kada ya ci gaba da yin taimama alhali ya samu ruwa. Ya ce ruwan nan ya shafi fatar jikinsa, bi ma'ana ya daina kenan taimama, ya yi menene? Alwala. Idan alwala ne dama wato yake yi don yin ainihin sallah in ta kama shi domin yin sallah, ko kuma idan har wanka ne na janaba, to ya ji tsoron Allah ya yi aiki da ruwan nan, don dama an halatta masa yin taimama ne idan babu menene? In babu ruwa. An gane? To idan har mutum ya samu ruwa to shi kenan abin da aka halatta masa na yin taimama ya rushe, don haka sai ya dawo ya yi aiki da ruwa kamar yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisin. Wannan hadisi malam ya ce rawahul Bazzar, Bazzar ya ruwaito shi, wa sahahahu Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan ya inganta shi, lakin sawwaba Daraqutni irsalahu. Sai dai Imamu Daraqutni ya ce abin da yake daidai shine wato mursal, hadisin mursali ne. Idan an ce mursal shine wato isnadin da babu sahabi, ana ce an wane an wane, dama sahabi shine zai nakalto abin da ya faru ko abin da annabi ya faɗa, tunda shi ya rayu da annabi. To wanda yake ba wato sahabi ba sai ce annabi ya ce kaza, kaga bai ga annabi ba kuma bai rayu da annabi ba. Don haka dole sai an samu wani wasita a tsakani. To Imamu Daraqutni ya ce wannan hadisi mursali ne. Kenan idan ka koma cikin wa'annan ummahatul kutub da aka ambata din, zaka ga cewa inda wani tabi'i ne ya ce annabi ya ce. Tunda nan Ibn Hajar yakan kawo shi ne a taƙaice, nan kaga daga kan sahabin kawai ake farawa, to ba san wane ne tabi'i ba sannan wane ne yake biye ba. Don haka in an ce mana mursal ma ba za mu iya fahimtar haka ba a iya wannan ainihin isnadin. Malam ya ce abin da ake nufi da as-sa'id wato shine dai abin da yake ƙasa da dukkan nau'ukanta ko wanda wannan ya gabata. Wata ƙasar laka ce, wata ƙasar kuma wato tsakuwa-tsakuwa ne, hatta kan dutse nan ma mun ji cewa ya halatta mutum ya yi taimama ko da dukkan nau'ukan ƙasa, matsawon ba wai wuri ne da wato yake da najasa ko wani abu makamancin haka ba. Sannan malam cewa da annabi da ya ce wato wadu'u yana nufin dai kamar yadda ruwa yake abun alwalanka, haka nan ita ma ƙasan nan za ta zanto abun alwalanka har zuwa lokacin da wato ka samu ruwa. Da annabi ya ce wato idan har mutum ya samu ruwa din ya ji tsoron Allah, don dama da samun ruwa taimama takan ainihin dakata ko takan ɓaci. Da zaran ka samu ruwa to maganan kai taimama kuma bai taso ba, sai dai idan har da wani uzurin da kuma zai hana ka aiki da ruwa, to nan kana iya yin aiki da ruwa don wato ainihin ka yi sallah. Amma koma bayan nan in dai har ruwa ya samu to maganan taimama kuma wato ya tashi. Malam ya ce wato kaɗan daga cikin fa'idodi da za mu fahimta samu a ƙarƙashin wannan hadisin, malam ya ce akwai jawazu tayammumi bi jami'i ajza'il ardi, akwai halaccin mutum ya yi taimama da dukkan nau'ukan ƙasa. An gane, tunda annabi ya ce as-sa'idu wudu al-muslim ko dukkan nau'ukan ƙasa ya halatta wato mutum ya yi taimama. Sannan malam ya ce anna tayammuma yaqumu maqamal ma, wato yin taimama din yana zama a madadin ruwa, tunda da shi annabi ya ce cewa da annabi ya ashara sinin ɗin nan ba wai ya ƙayyade ba, ya ƙayyade iya adadin lokacin da za ka yi ba ne. An gane, ko da ya fi shekara 10 haka nan ko ba za a ce idan ya gaza kada ka yi ba, a'a, ba shi da iyaka ta ƙasa kamar yadda kuma ba shi da iyaka ta sama. Kawai gwargwadon yadda ka tsinci kanka, halin da ka tsinci kanka. In ka rasa ruwa na tsawon wata ne to shikenan, in ka samu ruwa bayan wata to falyattaqillah, ka ji tsoron Allah kai aiki da ruwa. Idan ku har baka samu ba to wannan babu wani kaidi cewa da yayi ashara sinin ɗin nan To shikenan, ba wai iya su shekara 10 ba, zai iya yiwuwa ya kai su, zai iya yiwuwa ba zai kai su ba. Wai kaiwa mubalaga ne don a nuna maka fa in har dai ka rasa ruwa ɗin, to kawai ka ci gaba da taimama. Sannan malam ya ce annahu mata ta'azzara isti'malul ma'i walau tala zaman fa inna tayammuma ja'izun. Malam ya ce matsawon wato aiki da ruwa ya citira, mutum ba zai iya ba, to wato yin taimama ko da kwa lokaci zai tsawaita ya halatta mutum ya ta yin taimama ba tare da wato ainihin abinan ba. Sannan malam ya ce akwai wato halaccin mutum in za ka yi magana don ka kai makura wajen yin magana, sai ka faɗe ta ta wata hanya, kamar yadda Annabi ya kawo misali da cewa shekara 10. Kaga ya ce mutum shekara 10 bai samu ruwa ba kan ai watakila zai iya halaka ma. Inda dai a ce shekara 10 baka samu ruwan alwala ba, kaga abun zai to, amma Annabi ya yi haka ne don ya nuna maka yadda dai abun ya kai makura sosai ko? Yawwa. Sannan malam ya ce akwai wato butlanu taharati tayammum bi wujudil ma. Wato da zaran an samu ruwa, to fa tsarkin da kai da taimama, misali alwalar da kai ta hanyar taimama ta ɓaci. An gane? Ana samun ruwa yanzu nan da za ka yi taimama, kafin ka kabbarta sallah sai ga ruwa, to shikenan taimamar da kai ta tashi daga aiki. Dole sai dai kai aiki da ruwa, domin Annabi ya ce idan har ka samu ruwa to ka ji tsoron Allah, kai aiki da ruwa. Sannan malam ya ce wato, malam ya ce annahu law tayammama ma'a wujudil ma'i fa taharatuhu ghairu sahiha. Malam ya ce da mutum zai yi alwala, Allah zai yi taimama, alhali ga nan ruwa ya yi taimama, to taimamarsa ba ta yi ba, taimamarsa ba ta yi ba. Sai dai kamar yadda muke faɗi muna nanatawa, sai idan aiki da ruwan ne ya citira, to nan ba yadda mutum ya iya ko? Yawwa, ta hanyar ko dai rashin lafiya ko raunuka da ke jikin mutum, to wannan mutum ya samu daman ya yi taimama. Amma matsawon wato akwai ruwa, to shikenan batun taimama ya tashi. Malam ya ce wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qal, daga Abu Sa'idin al-Khudri Allah ƙara mishi yarda ya ce, kharaja rajulani fi safarin, wasu mutane guda biyu sun fita wato wata tafiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Annabi, shi wannan Abu Sa'id al-Khudri ya ce, fa hadarati salatu, sai lokacin sallah ya riske su suna kan tafiyar nasu ko? Walaysa ma'ahuma ma'an, babu ruwa tare da su, ba su da ruwa kenan, suna tafiya kuma ba su da ruwa. Fatayammama sa'idan tayyiba, sai suka yi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Fa sallaya, sai suka yi sallah. Thumma wajada al-ma'a fil waqti, sai kuma suka samu ruwa a cikin lokaci. An gane? Kamar yanzu lokacin azahar yaushe yake fita? Ba sai rana ta faɗi ba ko? Daga lokacin da rana ta yi zawali ta karkata, to daga wannan lokacin, lokacin azahar ya yi aiko. To kuma shine lokacin da ba zai fita ba har sai rana ta faɗi ko? An gane? Don haka kenan sun yi sallah da cewa ba a ayyana cewa ga sallan da suka yi ba, amma dai lokacin sallah ya riske su kuma ba su da ruwa, su biyu sai suka yi taimama suka yi sallah kamar yadda wato Allah ya yi umarni ko? Da suka yi fasallaya thumma wajada al-ma'a fil waqti, sai suka samu ruwa akan lokaci. Kamar ka ce sun yi sallah a nan, to sun kama hanya sun ci gaba da tafiya ko? Sun je gaba sai ga ruwa, suka samu ruwa. An gane? Kuma lokacin sallar da suka riga suka yin bai fita ba. Fa'ada ahaduhuma salata wal wudu'a, sai ɗayansu ya sake alwala ya sake sallah. An gane? Da suka samu ruwa, ɗaya ya ce to yanzu tun daga ruwa ya samu, kawai sai ya sake alwala, sai ya sake waccan sallar da da suka yi. An gane? Walam yu'idil akhar, amma ɗayan shi sai bai sake ba, bai sake sallar ba. Thumma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan nan, bayan sun dawo sai suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa dhakara dhalika lahu, sai suka ambata masa, suka bashi labarin abin da ya faru da su, cewa ga abin da ya faru, muna kan tafiya mun rasa ruwa, mun yi taimama mun yi sallah.
Cikin lokaci kuma muka sake samun ruwa. Shi wane ɗan uwa yana kenan ya sake alwala, ya sake yin sallah, amma ɗayan bai sake ba. An gane? Faƙala lillazi lam yu'id, sai Annabi ya gaya wa wadda bai sake sallan nan ba, ya ce asabta sunna. An gane? Sai ya ce masa asabta sunna, wato ka dace da sunna. Wa ajza'atka salatuka, kuma sallar can da kai ta isan maka. An gane magana? Kenan rashin sakewa da kai nan, sallar da kai ta wadatar da kai, ta isan maka. An gane? Yauwa, kenan da bai sake sallan ba, ya nuna cewa lalle sallar ta isan masa. Sannan wa qala lil akhari, sai Annabi ya gaya wa ɗayan kuma lakal ajru marratain, kai kuma kana da lada har sau biyu. An gane? Kai kana da lada har sau biyu. Wannan shi kuma Annabi ya ce kai kuma ka dace da sunna, asabta sunna. Wannan kuma ya ce masa ka samu lada wato har kashi biyu. Rawahu Abu Dawud ko wan Nasa'i. Imamu Abu Dawud wan Nasa'i suka ruwaito wannan hadisi. To wannan hadisi dai mun ji kamar yadda muka ji, wato a kissa ce ta mutane guda biyu wadda ga abin da ya faru da su, kuma ga amsar da Annabi ya ba su yayin da suka dawo. An gane? Mun ji cewa mutumin farko da shi da bai sake sallan nan ba, Annabi ya ce masa ka dace da sunna. Ma'anan sunna malamai sukan ce shine at-tariq, wato hanya kenan. Sai ko kuma in ka ce sunna sai ka ce wato abin da ya zo daga Annabi ta hanyar aiki, ko kuma wato furuci, ko kuma abin da ya tabbatar a gaban shi aka yi a gaban shi ya tabbatar. An gane? To wannan kenan, a cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da ya ga ɗayansu kai ka dace da sunna, kai kuma ka samu lada kashi biyu. To a wannan wanne ne daga cikinsu ya fi dacewa kenan? An gane? Wanne ne daga cikinsu shine wadda Annabi ya ce wato ka dace da sunna ko? Kamar yadda za mu ji daga cikin wato abubuwan da malam zai kawo a ƙarƙashin wannan hadisi. Abu na farko dai malam ya ce wato anna talabal ma'i la yajibu idza kana al-insanu qad alima annahu laysa hawlahu ma. Mun san cewa idan har mutum zai taimama, ai ya nemi ruwan in bai samu ba ko? To malam ya ce wannan yana faruwa ne idan har mutum ya ba shi da masaniyar cewa a gefe-gefen nan ma ba zai samu ruwa ba. An gane? Amma in kana da masaniyar cewa gefe-gefen kan nan ba yadda za a yi ka samu ruwa, to da shigan lokaci kawai kai taimamanka ba tare da sai ka nemi ruwan ba. An gane? Domin kaga mutanen nan ba ambaci cewa sun nemi ruwa ba. To malam ya ce kenan akwai masaniya ta cewa nan kam daga sashen nan wurare kaza da kaza ɗin nan duka ba a iya samun ruwa. Kuma kafin ka wato je zuwa ga inda za ka samu ruwan, akwai yiwuwan wato malam da ya yi bayanin musamman idan baka san wuri ba. An gane? Baka san wuri ba, lokacin sallah ai baka da ruwa, ko kuma kana da wani uzurin da ya hana ka, to kawai za ka yi wato taimama ne ka yi sallah. Amma idan wuri ne da ka riga da ka san shi, to babu laifi sai ka nemi ruwan, in ka rasa sannan sai ka wato yi taimama. An gane? Sannan malam ya ce annar rajula idza tayammama wa salla thumma wajada al-ma'a fa innahu la yu'idu salah. Malam ya ce idan har mutum ya yi taimama ya yi sallah, ka riga da ka yi taimama ka yi sallah, ba ka sauke faralinka ba, to sai kuma ka samu ruwa, malam ya ce to ba za ka sake sallah ba. An gane? Wannan malamai sun yi maganganu kamar guda uku a kai. Malam ya ce ko dai wato mutum ya samu ruwan a cikin lokaci, an gane? Ko dai ya samu ruwan a cikin lokaci, ko kuma ya samu ruwan bayan fitan lokaci, ko kuma wato yana cikin sallah ya samu ruwan. An gane? Wannan duka wato conditions ne da malam ya kawo. Malam ya ce idan har bayan fitan lokaci ne, to wannan dama ittifakan malamai sun san sun haɗu akan cewa ba za ka sake sallah ba. An gane?
An gane? Wannan mutum ba zai sake wato sallah ba. Malam ya ce amma wato ga wadda ya yi sallah sai kuma ya samu ruwa a cikin lokaci, an gane? Wannan malamai, malam ya ce malamai sun yi saɓani mai ƙarfi a cikin shi, annahu wato sun yi saɓani mai ƙarfi. Wasu suna ga cewa idan har a cikin lokaci ne ka samu ruwa, to dole sai ka sake sallah. Wasu kuma suna ga a'a, ba za ka sake ba. An gane? Amma shi malam abin da ya rinjayar a nan shine ba za ka sake ba. An gane? Ko da ku a cikin lokaci ne, ka riga da ka yi, to ka sauke, sabida ka yi ne da umarnin Allah. Kamar yadda Allah ya umarce ka kai sallah da alwala, haka ya umarce ka kai sallah da taimama idan har ka rasa ruwa. An gane? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da ai alwala da ruwa, haka kuma ya yi umarni da ai sallah da taimama. An gane? Idan har an rasa ruwa ɗin. Sannan condition na uku shine kana cikin sallan kuma sai ka samu ruwan. An gane? Kana tsakiyar sallan, to nan ma malamai sun yi saɓani cewa wato mutum zai yanke sallan ne ko yaya. An gane? Ka zo ka kabbarta sallah, malam ya kawo misali, ya ce misali kana cikin sallah sai ruwan sama ya sauko, to nan kaga ruwa ya zo, ko kuma a wani yanzu ya zo maka da ruwa, kana tsakiyar sallah sai ga ruwa, watakila ka yi raka'a biyu saura biyu, to ya za ka yi a wannan yanayin? Abinda malam ya kawo a nan ko kuma ya rinjayar shine wato shine ya fita daga wato sallah domin samun ruwa. Ya kawo misali kamar wato mutum ne da yake sallah, kana tsakiyar sallah sai hadafi ya faru da kai. An gane? Kamar yadda hadafi yake warware alwala, to haka samun ruwa kuma yake warware taimama. An gane? Shine malam ya ce yanzu idan kana sallah sai wato iska ya fita wa mutum, ko da kuwa yana tsakiyar sallah ne, ba zai fita ba? Zai fita ai ko? Ya ce to yadda wato hakan yake faruwa da mutum a sallah, to haka nan shi ma ruwa, ai ruwa yana ɗaya daga cikin ababen da suke warware taimama. An gane? Don haka ya ce to idan har kasa da samuwar ruwa, to shikenan taimama kuma wato ta tashi daga aiki. Don haka ya ce kawai sai ka fita daga sallah, ka yi alwala, ka sabunta sallarka. An fahimci wannan? Sannan malam ya ce akwai halaccin mutum ya ijtihadi. Kaga waɗannan bayin Allah, ai wannan mutumin ijtihadi yayi ko? Yana ga cewa kamar abin da ke wajibi akan mutum fa shine in har ya samu ruwa to ya sake. An gane? Ko da ku a zamanin, kaga zamanin Annabi wannan bawan Allah ya ijtihadi kuma wato kamar yadda hadisin Ammar ma da ya gabata ijtihadi yayi ko? Yau wato ya halatta ko da kwa a zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan na daga cikin abubuwan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi shine wato akwai tausayi ko kuma taushin hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma dan kayi abu ko da ka kuskure, Annabi ta yadda zai maka bayanin ba zai wato wawuntar da kai ba. Wanda wannan malaman education ma suna karantar da wannan ko? Idan kana karantar da ɗalibai, ko da mutum ya yi kuskure, ba za ka yi ta munanta shi ba, wawa kawai, kaza kaza, ba za ka yi ta gaya mishi haka ba. Idan ya faɗa sai ka nuna mishi saura kaɗan ka gane, to dai ba zai ji cewa ka abinan ɗin shi ba, sai kuma ka ba wani dama. In ya faɗi daidai ne ka ce to wannan shi ne duka. Ka nuna mishi saura kaɗan, za ka sa shi kuma tunani, sai to yanzu bari ya yi ƙoƙari ya gano wancan ɗin. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kaga da Ammar ya dawo ma, ai bai ce kai, kai kuma ya za ka ya ai ka kuskure, bai gaya mishi haka ba. Sai mishi kawai da kaza kai, ya nuna masa yadda ake yin shi kenan, sai ya bar shi haka. An gane? To haka nan ka duba wannan bawan Allah ma, kaga sun yi hakan, amma me ya ce masa? Ya ce masa lakal ajarani, kana da lada kashi biyu. An gane? Lada na farko shine ya yi aiki da menene? Umarnin Allah, ya yi sallah kuma akan lokaci ko? Sannan dama idan mutum ya yi ijtihadi ya kuskure, ko da ya kuskure yana da lada ɗaya ko? To kaga ya samu lada biyu.
To amma lada biyun shin nan fa ba su kai ladan wanda ya dace kuma da sunna ba. An gane? To ka dubi yadda Annabi ya mu'amalance shi. Yanzu zai ji wani abu a ran shi? Kaga, amma dai zai fahimci cewa lalle wadda aka ce wa asabta sunna, shi dai kamar wato zai fahimci cewa lalle ya abin nan. Sannan malam ya ce annal insana idza fa'ala al ibadata yadhunnu anna fi'laha wajibun alayhi fa innahu yuthabu ala dhalika walau akhta'a. Malam ya ce idan mutum ya aikata aiki yana mai zaton aiki na ibada, yana mai zaton cewa wannan aiki akan shi wajibi ne, an gane, yana da zaton haka, to ko da ya kuskure zai samu lada. An gane? An fahimci maganar kuwa? Ko da ya kuskure zai samu lada. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka ga wannan sahabi. Ya kuskure ne ai ko? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kana da lada guda biyu. An gane? Sannan malam ya ce anna isabata sunna khairun min kathratil amal. Dacewa da sunna ya fi yawan aiki. An gane? Shi yasa za ka ga idan har ka fahimci sunna, za ka ga wani aikin gashi nan ɗan tsirit, amma sai ka ga wani yana ta aiki, yana ta aiki, amma kuma babu wani nasi game da aikin da yake yi. An gane? Amma wanda ya dace da sunna sai ka ga ka yawaita aiki, shi ya yi ɗan cikin ɗan seconds sai ya yi, kai ka ɗauki lokaci kana, kuma sai ya fi ka lada. Sabida me? Shi ba in dai dacewa da sunna, to ba yawan aiki ake dubawa ba. An gane? Ba in dai har dacewa, to shikenan magana ya ƙare. Yawwa. Sannan malam ya ce wato akwai shajja'a wadda kuma ya dace da daidai ɗin ko? Reinforcement kenan ko? Yawwa. Idan mutum ya yi abu ya dace, to ba daidai ba ne ka bar shi haka. A'a, ka ɗan shajja'a shi yadda zai ji. Yanzu ka ga wannan sai Annabi ya ce masa me? Asabta sunna. Yanzu ka aikata abu, Annabi ya gaya maka haka, za ka ɗan ji, to fa na yi ƙoƙari fa abun. Nan gaba ma za ka ga za ka yi ta ƙoƙarin ka, duk lokacin da za ka yi abu sai ka ji kwaɗayin ƙoƙarin gano wanne ne sunna sabida ka aikata shi. An gane? Sabida rai zai ji daɗi akan haka. To haka ake so idan kana karantarwa wanda ya ƙoƙari. Malaman education suna cewa ba sai lalle ka ɗauko wani real abu ka bayar ba. Akwai abinan ababe da dama, hanyoyi da dama na motivating ɗin wato mutane. Kaga haka Annabi yake motivating ɗin sahabbansa ko? Kowane sahabi ya ji kamar shi ne ya fi. In ya haɗu da wannan ya ce, "Ai kai kaza kaza ne," sai shi kenan sai ya ɗoru akan haka. In ya haɗu da wannan sai ya ce, "Kai kai ne, ai ba wanda ya kai ka kaza." Eh, ba wanda ya kai ka kaza a wannan babin naka, amma ya ka zo wasu babubbuka akwai wanda suka fi ka ko? To amma sai ka ga mutum ya ce, "Annabi ne fa ya gaya mini kaza." To haka Annabi da magana, kamar yadda kuma lokacin da abin da za a bayar ɗin ya samu, shi ma ka motivating ɗin wadda kake wato karantarwa da haka. Amma dai wato suna cewa wannan motivation na maganganu ɗin ya fi daɗi kuma ya fi wato shi ba shi da ma tsada. Don haka yana da kyau idan mutum ya wato ya dace ɗin, kaga Annabi yana iya ce masa, "Ai sallar ka ta isan maka, ina baka sake ba, sallan ka ta yi," yana iya gaya masa. Kaga amma kafin ya ce sallar ka ta isan maka, sai da ya ce masa asabta sunna, sannan ya ce wa ajza'atka salatuka, kuma sallan nan da kai ta isan maka. Kaga da cewa sallan da kai ta isan maka kawai ya takaita a kai ma ya wadatar, amma tukunna sai da ya ɗan gaya masa abin da zai ji daɗi kuma sai ya bashi amsa ɗin. Allahu ta'ala a'lam. Malam ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi azza wa jal. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara musu yarda. Wannan Abdullahi dan Abbas zai yi tafsirin wata aya ce daga cikin Alkur'ani. Kamar yadda muka sani dama, idan har tafsiri ya zo daga Abdullahi dan Abbas, to kat kenan. Tunda yana daga cikin sahabbai da suka fi kowa wato sanin tafsirin Alkur'ani mai girma. Shi yasa da tafsiri ya zo daga gare shi, in ana wani musu ne ma sai ya raba musu. An gane? Sabida albarkacin addu'an da Annabi ya masa sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, "Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil." Ya Allah, ka bashi ilimi a addini, Ka sanar da shi fassara na Alkur'ani. Kuma hakan ya faru tun yana ɗan yaro. Kai inda ya rayu ma, kamar yadda malam yanzu yana ba mu labari, ya ce inda Abdullahi ɗan Abbas ya rayu, in ba na manta ba ko Saƙif ne yake cewa Abdullahi ɗan Abbas ya rayu a waje, ya ce har yanzu ko musabaka aka yi su suke lashewa. In dai aka zo fagen Ƙur'ani, to gun za ka tarar da suna da miza akan sauran wurare. Kaga kenan har yanzu abun yana bin su kenan. Don haka ya ce a faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah yake cewa in kuntum marda aw ala safari, a cikin waccar aya da ta zo magana kan taimama ko, Allah ya ce idan har kuka kasance, kuma idan kuka kasance marda, wato marasa lafiya, aw ala safarin, ko wato a yanayi na tafiya. Abdullahi dan Abbas ya ce idza kanat bir rajuli aljirah fi sabilillah, idan mutum akwai wasu raunuka da aka ji masa a filin yaƙi, wal quruh, su ma raunuka ne, amma kamar irin na a samu ko irin gyambo haka ko ya ake kiran wannan, maruru ko irin shi, mutum yana da irinsu a jiki, kaga son wani wannan ya fita nan, wannan ya fito a nan, irinsu da makamantansu. Abdullahi dan Abbas ya ce to idan har mutum yana da wannan a jikinsa, fayujnibu, sai wato ainihin janaba ta same shi, fa yakhafu an yamuta in igtasala, kuma sai ya ji tsoron kar ya mutu idan yayi wanka. Abdullahi dan Abbas ya ce tayammama, to sai yayi taimama. Wannan shine abin da ayan take nufi. Rawahu Daraqutni mawqufan. Imamu Daraqutni ya ruwaito shi mawqufan, wato wannan cewa maganan Abdullahi dan Abbas ne. Amma wa rafa'ahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya wato ɗaukaka shi zuwa ga Annabi. Wa sahahahu Ibn Khuzaima wal Hakim, Ibn Khuzaima da Hakim sun inganta wato hadithin. Kenan wannan cewa da Allah subhanahu wata'ala yayi wa in kuntum marda ala safarin, shine cewa idan har ba ku da lafiya din, janaba ta same ku, to in ma dai mutum ya samu raunuka a filin jihadi, ko kuma ya zanto akwai wasu wato raunukan na wato wadda ba na jihadi ba a jikin shi, to shi kenan. Wannan kuma ba wai kaidi ba ne ga cewa sai raunin da aka yi fi sabilillah ko kuma irin wani, a'a, duk wani abu rashin lafiyan da zai kai ka ga ba za ka iya aiki da ruwa ba, an gane? Ba wai yana ƙayyade cewa sai idan rauni da ka ji fi sabilillahi ba ne, an gane? Hakan ya same ka sannan, a'a, mutlak ne, in dai har rashin lafiya ne, kamar yadda Allah ya ce wa in kuntum marda din, an gane? Wannan ya fassara shi ne da sashen wato wasu ma'anonin shi, amma maganar sake take, kowane irin wato rashin lafiya to ya same ka matsayin ba za ka iya aiki da ruwa ba, to shikenan ka samu daman wato ka yi taimama ɗin. Malam ya ce kaɗan daga cikin fa'idodi da za mu samu a ƙarƙashin wannan hadisi akwai cewa anna Ibn Abbas radiyallahu anhuma yara annal murada bil marda huna aljuruh allati hasalat min al jihad fi sabilillah. Wannan Abdullahi dan Abbas yana ga cewa marda, rashin lafiya da aka ambatan nan, Abdullahi dan Abbas yana ga cewa raunukan da aka ji a wato fi sabilillah a wajen jihadi ne, ko kuma wato irin wayannan rashin lafiya da za su samu mutum wadda ba zai yiwu mutum ya aiki da ruwa ba. Amma wannan malam ya ce wato cewa da ya yi wato idan har mutum ya yi janaba kuma ya ji tsoron mutuwa, an gane? Malam ya ce nan ma ba wai an ƙayyade ba ne, saboda akwai raunin da zai same ka kuma don aiki da ruwa ba zai sa ka ji cewa wannan don ka aiki da ruwa za ka ji tsoron mutuwa ba, za ka cutu ba har sai abin ya kai ga cewa me ba za ka mutu kana jin tsoron mutuwa sannan a ce ka yi taimama ba, an gane? Matsawon kawai za ka cutu, malaman fiƙo sun kawo ko idan za a samu wato ƙarin cuta idan ka wanke shi watakila akwai yiwuwar cutan ya ƙaru ko kuma jinkiri na waraka, an gane? Duka wannan malamai sukan kawo shi a abun da zai sa mutum ya yi taimama. To idan har akwai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ba har sai lalle ka ji tsoron mutuwa ba sannan a ce sannan ka yi taimama. A'a, in dai da rashin lafiyan da zai hana ka yin taimama ɗin, to ya halatta ka yi a wannan yanayi ɗin, an gane?
Yawwa, sannan malam ya ce anna man kana alaihi jirahun wa yakhafu idza iktasala an yatadarrara bi mautin aw bima dunahu fa innahu yatayammam. Wannan maganan da muka yi kenan, cewa taimama din ba har sai lalle mutuwa ba, ko da wato abu ne da zaka cutu da shi, to wato ya halatta maka ka yi taimama sabida wato ka yi sallah. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato bayanan da wannan hadisi ke tattare da shi. Sai wato hadisin da ke biye da shi, malam ya ce wa an Ali radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Ali, Allah ƙara mishi yarda, ce inkasarat ihda zandayya, wato ɗaya daga cikin tsintsiyan hannuna nan kenan ko, ya karye daga nan zuwa nan, nan ake kira abinan zandu. An gane? Ya ce fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amarani an amsaha alal jaba'ir, sai wato Annabi ya umurce ni da cewa na yi shafa akan jaba'ir, wadda malamai sukan fassara shi da bandeji ko, amma su a wajen su da can ba wai bandeji ba ne. Akwai wani abu da suke yi, abun da ake ɗaure mutum da shi idan ya karye ko, akan yi shi kamar da abinan ɗin gwangwala haka, an gane? Shi suke kira jaba'ir ɗin. Akan sa shi a cikin kaman za a masa ɗinki ne haka, kaman dai kyalle haka, za a ɗiɗɗinka su a jejjere haka, wadda ana ɗauri da shi. Idan aka saka shi za ka ga ya a miƙe yake, ba da abinan. To wannan yakan kawo, kamar yadda Malam Uthaymin ya kawo cewa, wato wannan yakan kawo sauƙin waraka, wanda har ya yi tambihi a kai cewa saɓanin yadda yanzu ake yin ɗauri, cewa akwai abin da wato ma'aikata asibiti suke yin ɗauri da shi, ya ce wannan yana ɗaukan lokaci sosai mutum bai waraka ba. Amma wancan abin da da suke aiki da shi ɗin, kamar wato ɓawon abinan gwangwala haka, sai a ɗiɗɗinka shi, a sa shi a cikin tsumma, a ɗiɗɗinke haka. To wannan sukan yi aiki da shi wajen ɗauri ɗin. To sai Annabi ya umarce shi da cewa ya yi shafa a kan wannan, ba sai ya wanke wurin ba kenan. An gane? Kenan idan yana alwala, idan ya zo, wannan malam ya ce yahtamil, yana nufin idan yana alwala ya yi shafa, bi ma'ana idan yana ya wanke can, ya wanke can, idan ya zo kan sai ya taɓa ruwa sai ya shafa kamar yadda ake shafan kuffi ne, ko kuma a yayi taimama ake nufi. An gane? Kamar zahirin da yana nuna cewa wato idan ya zo zai yi shafa ne, zai wanke wato wurin da za a iya wankewa, wanda wannan shine ka'idodi na shari'a suke nunawa ko, cewa wai almaisur la yasqutu bil ma'sur, abinda zai iya yiwuwa to ba wadda yake ba zai yiwu ba baya saryar da wanda zai yiwu. An gane? Misali, kai ne za ka iya yin sallah a zaune, an gane, ba tare da ka jinginu da komai ba. To ba za a so kai sallah kana jingine da wani abu ba. An gane? Ko kuma za ka iya yin sallah a tsaye kana tokare da wani abu, to wajibinka kenan. Da za ka yi sallah kana zaune, sallar ka ba ta yi ba. Haka malam mai Ahalari ya kawo ko? Ya ce ahwal guda bakwai da mutum zai yi sallan farilla a kai ko? Ya kawo tsayuwa ba tare da jingino ba. An gane? To idan har za ka iya tsayuwa da jingino, to ba za a ce, a to in ka jingina za ka, a ka jingina ka yi sallah a haka. Idan har jinginon ba zai yiwu ba ne, sai ka dawo mai wadda daga ƙarshe aka je har wato idan ba zai yi a ɓangaren ka na hagu ba da kaza, to sai ka a kan bayanka. Kaga wannan yana nuna cewa ashe za ka bi abun step by step ne. Idan wannan ba zai yiwu ba ne, sai a koma ga wannan. Ba za a ce to tunda kawai ba za ka yi a tsaye ba, kwanta kawai ka yi. A'a, in har za ka yi a tsayen kana jingine, a ce to kai a tsaye a jingine. A'a, kana jinginen hajijiya za ta kada ka, a ce to zauna ka yi. A zaunen ka ji cewa ba zai yi ba, sai a ce to kwanta. Haka ne. An gane? Yau wannan shine kenan. Wannan hadisi rawahu Ibn Majah bi sanadin wahin jiddan. Yace Ibn Majah ya ruwaito shi da isnadi wanda yake mai rauni sosai. Kaji ya ce raunin ma sosai sosai. Amma wannan duk da cewa hadisi ne mai rauni, malam ya ce wato lura da ka'idodi na shari'a, wannan yana ba da daman haka ko? Yawwa, mutum ne misali ya ji rauni, ya ji rauni, to babu laifi idan har an sa bandeji a wurin an naɗe, To idan har ba zai yiwu, misali, kaga wanki ai ba zai yiwu ba a lokacin ko? To a irin wannan yanayin mutum sai ya yi shafa a kai, an gane, a kan bandejin. Ba wai sai lalle ka zo setin daidai inda raunin yake ba, ba an nannaɗe shi haka ba, to ko ta nan ɗin shi ka shafa ya yi, an gane? Ko ta nan ɗin shi ka shafa, ba sai ka zo ka dodana kan asalin inda raunin yake ba. An fahimta? Kenan dai wannan yana nuna cewa idan har aka samu irin wannan illa ɗin, to ba laifi ba ne, ba dogaro da wannan hadisin ba, sai dai dogaro da wato wasu ƙa'idodi na shari'a wadda suka nuna haka, suka yi nuni zuwa ga haka. An gane? Sai wato hadisi na gaba, wadda wannan hadisi an karɓo shi kuma daga Jabir, Allah ƙara mishi yarda, ya ce: "Fir rajulin ladhi shujja faghtasala famata." Wani mutum ya ji rauni. Idan aka ce shujja, malamai suka ce in ka ji shujja, mun wuce can jira ko? Suka ce jira shine raununukan da suke a sashen jikinka, amma shujja, idan ka ji shujja, to an ji wa mutum rauni a kayi ne. An gane? To wannan mutumin an ji masa rauni a kayi, faghtasala, wato sai ya yi wanka kuma famata, sai ya mutu. An gane? Sai Annabi ya ce: "Inna ma kana yakfihi an yatayammama." Sai ai ya ishe shi ma da ya yi taimama kawai, wa ya'siba ala jurhihi khirqatan, sai ya nannaɗe wato kyalle a kayinsa, thumma yamsahu alaiha, sai ya shafi kai kawai kan wannan kyallen, wa yaghsilu sa'ira jasadi, sai ya wanke sauran jikinsa kuma. An gane? Ya ɗora kamar dai bandeji a saman kayin nashi. In ya zo he ya wanke iya inda zai wanku, kan ciwon kuma sai ya me? Sai ya yi shafa. An gane? Wannan abun ya faru ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu mazaje zuwa ga sahabbai zuwa wato yaƙi. An gane? To wani ɗaya daga cikinsu sai ya samu rauni. Da ya samu rauni, sai janaba kuma ta same shi, sai ya tambaye su, to yaya zai yi? Suka ce fa ba makawa sai ka yi wanka. An gane? Da ya yi wanka, suka ce masa kawai wanka za ka yi, babu wani abun da za ka yi banda wanka. To da ya yi wankan kuma shikenan ruwa sai ya shiga kayin nashi. Da ya shiga wannan sai ya zanto sanadinsa. Da suka dawo aka ba Annabi labari, ya ce sun kashe shi, sun kashe shi. Har Annabi ya ce qatalahumullah, qataluhu qatalahumullah, cewa sun kashe shi, su ma Allah tsine musu. Shine ma'anan magana. To amma ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya maka addu'a mummuna, to akasinta ne za ta same ka. Sallallahu alaihi wasallam. Shi sabanin in ka ji, shi yasa za ka ji a wani gu sai ya ce ma kaza. Haka yi Nana Aisha ya faɗa mata taribat yadaki ko, wato hannunki ya turbuɗa a ƙasa. A ce Annabi wataran ya irin wannan, wani sahabi hankalin shi ya tashi, ya ce to nan ku ji, in dai har ni na faɗa maka wata magana wacce tana nufin mummunan addu'a ne a kanka, to akasinta ne zai same ka, wannan mummunan ba shi zai same ka ba. Sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yawwa. To amma kaga irin mu kankar mu sabar ma kanmu da irin wayannan maganganu. Za ka faɗa sai ka faɗi alkhairi, kamar yadda Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir ko falyaqul khairan aw liyasmut. To amma shi Annabi abin da ya faɗa game da abin nan da ya faru, kaga wannan abin da ya faru da shi kenan, Annabi ya nuna ai da ya ɗaure kyalle akan wannan rauni ɗin, sai ya wanke sauran jikin shi, shi kan kyallen kuma idan ya ɗan shafa ruwa a kai shi kenan ya wadatar, ba sai ya wanke kayin ba. An gane? Amma dai wannan hadisi malam ya ce rawahu Abu Dawud bi sanadin fihi da'fun. Abu Dawud ne ya ruwaito hadisin kuma akwai rauni a cikin shi, wa fihi ikhtilafun ala ruwatihi. Kai akwai saɓani akan marwaita hadisin ma. An gane? Kenan wannan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa ga abin da ya dace mutum ya yi yayin da irin haka ya faru da shi. Mutum ya samu rauni wadda shigar ruwa raunin zai illata mutum, to abin da ya kamata ya yi kenan. An gane? Malam ya ce na daga cikin abubuwan da za mu fa'idantu da su a ƙarƙashin wannan hadisin shine akwai wato madarratul ifta'i bil jahl.
Akwai cutarwa, wato akwai cutarwa game da yin fatawa ba tare da ilimi ba. An gane? Fatawa ba tare da ilimi ba. In ka san abu ba ka san shi ba, to kar ka ce mutum ga yadda zai yi. Kaga wannan ce masa suka yi mai yi wanka, kaga sun ba shi fatawa ne, yana yin wankan kuma to me ya faru da shi? To haka nan a komi, in ɓangaren magani ne, ka bar masu wadda suka karanci ba da magani su ba da magani, su ce ga yadda za a yi. Amma yanzu za ka ji mutum kuna tare ba, sai masa wallahi ɗan murɗa nake je, ce ka je ka sha kaza, kuma bai je ko nan da nan ba, wataƙila daga sakandirin shi iya gun da ya tsaya sai ya ce maka kai sha kaza, sha kaza. To kai in kaza ɗin nan da ka sha ya maka, wa ya gaya maka irin abun da shi kuma wannan zai masa kenan? Kaga irin wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, yana kai mutum zuwa ga menene? Halaka. Haka in mutum bai san abu ba, to kar ya yadda ya fatawa a kai, kar ya gaggawan cewa abu kaza kaza ne, sai ya haƙura ko kuma ya referring mutum. In ko kuma kai kake so sai ka ba da amsan, to ai akwai wanda suka sani ko, ɗauki waya buga ka ce ga matsala, in ya so kai sai ka ba da ansa, tunda kana so sai ka ba da ansa, ba shi kenan ba? An gane? Idan ka jiyo daga wanda ya sani ka faɗa, ai shi kenan, duk kun kukuta ko? Amma ka zo ka faɗa, musamman wannan, kaga wannan a babin lafiya yana da hatsari, to balle kuma ka dawo cikin addini. In ka dawo cikin addini, abu watakila haramun ne ka ce halal ne, ka shige su, ko kuma halal ne ka ce haramun ne, nan ma ka shige su. Don haka ba a son fatawa ba tare da ilimi ba. Sannan malam ya ce addu'a ala zalimi bi mithli zulmihi, wato akwai addu'a ga wanda ya zalunci da kwatankwacin abin da ya na zalunci. An gane? Annabi cewa yi qataluhu qatalahumullah. An gane? Duk da cewa shi annabi akasin haka ne, to amma idan mutum ya yi wani zalunci, to babu laifi a mayar masa da gwargwadon abin da ya yi. Sannan malam ya ce akwai dalili a cikin wannan hadisi na cewa idan har mutum ya ji rauni, wato ya zama na ba yadda za a yi aiki da ruwa, to sai ya yi menene? Sai ya shafa a kai ba tare da sai ya wato abinan ba. Ko kuma idan har shafan ma ba zai yiwu ba, an gane, shafa ruwan ma ba zai yiwu ba, to kawai mutum ya yi taimama. An gane? Sannan malam ya ce akwai wato hukunce-hukunce suna iya bambantuwa sakamakon abubuwan da za, sabbuba da za su faru. Wani a sababin idan ya faru sai a ce maka ga yadda za ka yi, wani sababin kuma idan ya faru a ce maka ga yadda za ka yi. An gane? Yawwa. Sai wato hadisi na ƙarshe a wannan babi, malam ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara musu yarda, ya ce mina sunnati alla yusalliyar rajulu bitayammumi illa salatin wahida. Abdullah dan Abbas ya ce na daga sunna cewa kada mutum ya salla, ba zai wato ya sallaci sallah sama da ɗaya da taimama, ya sallaci sallah sama da ɗaya da taimama guda. An gane? Cewa mutum kada ya sallaci salloli kamar biyu yin sama da taimama guda ɗaya. An gane? Malam ya Annabi ya ce summa Abdullahi dan Abbas ko ya ce summa wahidatan illa salatan wahida, cewa kada mutum ya yi sallah da taimama sai dai sallah guda ɗaya. Summa ya tayammamu lis-salatil ukhra, sannan sai ya sake yin taimama kuma ga wata sallah. An gane? Wannan magana tana da kamar, wato kamar harcen damo take. An gane? Me ake nufi da cewa kada ya sallah da taimama guda ɗaya, kada ya sallah sama da ɗaya? An fahimta? Maganar tana iya ɗaukan cewa ko da kwa salloli ne da suke da lokaci guda ɗaya. An gane? Kamar yanzu azahar da la'asar, mutum bai yi su ba har ya zama na lokacin da rana ta zo lis haka. An gane? To idan har muka ɗauki ɗaya fassara, kenan zai zama na idan kai taimama yanzu ka buga ƙasa kai sallah, ka sallaci azahar ko, to kuma duk sai ka sake yin taimama a lokacin ma, sai ka sake yin taimama, ka sake yin sallar la'asar a lokaci guda. Ko an fahimci maganar kuwa? Eh. Sannan tana iya ɗaukan kuma cewa to idan ka sallaci sallan da Wato sallan farilla, to idan wata ta sake zuwa, kada ka ce to da na yi taimama, bari sai yanzu ba sai na yi taimama ba. An gane? Duka yana iya ɗaukan wato waɗannan ma'anoni, amma malam yana ga cewa idan har salloli ne da suke da lokaci guda, an gane? Yanzu misali magariba da isha, mutum ne har a lokacin isha ɗin ya shiga bai yi magariba ba, an gane? Idan ka yi taimama, to kana iya bayan ka sallaci magariba ka tashi ka yi ikama ka kabbarta sallan isha ba tare da sai ka sake taimama ba. Abin da ake nufi kenan a nan shine, wato idan ka yi taimama, misali ka yi taimama wa sallan azahar ko, to shikenan magariba ta zo ko la'asar ya zo, to nan ma sai ka sake yin taimama. Ba za ka ce yanzu idan alwala ne, in ta asubanka tana nan a yanzu ma kana iya yin sallanka ko? Yawwa. To kaga wannan kenan yana nuna cewa idan har mutum ya yi taimama, to abin da in dai har ba wai lokutansu ne ya haɗu ba, to abin da ya fi shine zai sake wato yin taimama sabida wato yin sallah. Duk da cewa taimamar kan duka lokaci za ta ɗauka ne, ko minti 1 fa ba za ka yi ba, za ka gama taimama. An gane? Yawwa, wannan shine ƙarshen wannan babi. Abin da muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladan shi. A gurguje, abin da ake nufi da taimaman nan dai kamar yadda muka ji ko, mutum zai buga hannayensa ne haka kawai, tafukansa da ka buga haka, idan ka ɗago, mun ji a riwayar Bukhari ko, in har da wani abu da zai cutar da kai, ya za ka yi? Sai ka fure ko? Idan ka fure ya faɗi, shikenan, sai ka shafi dukkanin fuskarka daga matsirar gashi nan zuwa ƙarƙashin haɓanka, daga kunnenka nan zuwa kunnenka ko? Da ka shafi nan kuma sai ka shafi hannayenka. Sannan mun ji cewa idan har da wani abu da zai hana wato ka shafi hannun naka, sai ka cire shi. Kamar malaman fikihu suna ce in har kana da zobe ko wani abu makamancin haka da zai hana ka shafi wurin ya samu shafa, sai ka cire wannan abun saboda ka samu shafan wannan wurin. An gane? Da ka yi haka fa ka gama taimama, shikenan sai sallah kawai. An gane? Wannan ita ce yadda ake yin taimama. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
الصبر نور ويقين.
لله در الصابرين. نعم.